Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 23. No, mam, wasa nake yi miki. Kin san wani abu kuwa? Sai kin faɗa. Ina jin kisha lailan Momi da Daddy. Mam, wallahi wani guy na gani kuma na kamu da sansa. Kuma shi nake so na aura. Ki min addu'a ya so ni. Lalle baby kin girma tunda har kin fara tunanin aure. Wannan wani mai rabo ne haka da baby ta faɗa sansa? Ke da kika ce sai kin yi masters kafin ki yi aure? Ni dai ina son sa kuma insha Allah sai ya so ni. Har gida nan sai ya zo. To Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma ai dole ya soki tunda diyata ba mununa bace ba, gagata. Ai a duniya babu abin da Shalele za ta nema ba zan mata shi ba. Shakuruminki, insha Allah zai zo. Farida ta miƙe tana ihu tana tsalle. Ye, shi yasa nake son ki sosai, har na hango ni a gidansa. Wa gani da Kit Imran zan ta haifo yara kyawawa. Shalele an girma, tafi ki je ki watsa ruwa. Sai ta wuce ɗaki tana dariya. Wannan ita ce Farida Usman, ɗa ɗaya tilo ga Alhaji Usman da Hajiya Halima. Ta tashi cikin gata da kulawa tare da sangarci. Alhaji Usman babban ɗan kasuwa ne, haka Hajiya Halima ita ma 'yar kasuwa ce. Ta fita zuwa Dubai da wasu ƙasashe don harkar kasuwancinta. Farida ta taso bata san babu ba, sun shagwaɓa ta sosai, babu mai kwaɓa mata. Ta yi makaranta masu tsada daga boko har Islamiyya, amma sam kanta baya wani ja sosai. Gwara-gwara boko akan Islamiyya. Har zuwa nan lokacin bata sauke Alƙur'ani ba, kullum cikin shan wuyan karatun take, a cewarta da wahala. Ta dai samu na sallah da ƙyar. Ƙawar Fadila ce tun suna ƙanana, ajinsu ɗaya, har Fadila ta zana WAEC ta barta ta wuce Indiya. Bayan ta gama secondary school ɗinta, daddynta ya sama mata admission a nan Kasu, suka bata English. Don shigarta ta haɗu da Maryam a Tahir, suka ƙulla abota kasantuwar halinsu ya zo ɗaya. Maryam ba wasu ba masu kuɗi bane ba, sai rufin asiri, amma saboda ƙarancin tarbiyya, kullum jin take yi ita babbar mace ce, sai maza masu aji da kuɗi. Haka ra'ayinsu ya zo ɗaya da Farida, shi yasa kullum suna a tare. Farida tana da mota, daddynta ya siya mata, amma sai ta barta a gida don su riƙa tsayawa a titi suna samun masu rage musu hanya yanda za su samu classy man. Farida a fuska kamar Kamila, don Maryam ta fi ta rawar kai. Farida ce kwance bisa gadonta ta kira Maryam. "Sweetie, ni na faɗa da wannan guy ɗin fa." "Ha ha, ai na san sai kin kira ni don ina kallon yadda kika zuma masa ido. Dama ke na ɗaukar wannan ba zan turo maki, don ni kisan na kama Yusuf yanzu ba wasa." Shegiya, sana hakan yasa na ce ni kika ɗaukar wannan ba. Ki tura man zan kira shi, Allah ya sa dai ya bani haɗin kai, dan san gaskiya nake masa na aure. Har na gaya wa Momi fa. "Kai sweetie, da wurwuri haka? Ki bari mu latsa mana mu ji." "Ke bar ni, gane ɗin nan fa ya haɗu, ba ni jan class zan yi ba. Ke ni fa ko kaina ya ce na bashi zan bashi, tunda ni aurensa nake son na yi." "Wow, tunda nake da ke ban taɓa jin kin faɗa haka ba sai yau. Wallahi Imran ya ciri tuta." Da wannan hirar suka yi sallama. Minti 2 Maryam ta turo mata lambar Imran. Jikinta na rawa ta yi saving da cute Imran ta kira shi. Imran na kwance ji kira, yana ɗauka ya kara a kunne. "Assalamu alaikum," cewar Farida. "Wa alaiki salam. Farida ce wacce ka rage musu hanya ɗazu. Na kira ne maka godiya ne." "No, ba komai. Yauwa, wannan namba ta ce, ka yi saving." "Ok, na gode." Sai suka yi sallama. Imran ya bi wayar da kallo ya ja tsaki. Wallahi wasu mata ba su da aji. Ko na ce mata ina buƙatar hakan ne? Ba na son mace mara natsuwa fa. Shi kaɗai yake zancensa, jin pinging yana ta shigowa wayar. Sai ya duba, ashe datarsa ce a buɗe yake, sai ya shiga WhatsApp. Abin mamaki, wai wannan lambar ta Farida ita ce aka turo masa da saƙo. Yana buɗewa ya ga an turo masa saƙon soyayya har biyu. Sannan ta haɗo da hotunanta kusan guda biyar. Banda mamaki da ya har dariya abin ya bashi. "Wannan ba ta da hankali," ya ce a zuciyarsa. Sai ya mata reply da "Thanks, kin yi kyau." Daga haka ya sauka tare da kashe wayar. Tun daga wannan rana Farida ta matsa masa da kira da text da saƙonni ta WhatsApp. Abincin yana damunsa har ya bi jikinsa. Shi dai bai mata reply akan saƙonta ba, sai dai ya ce ya gode. Hotunan ta kuwa a yanzu sun fi 50 a wayarsa. Duk shigar da za ta yi sai ta ɗauka ta turo masa, kuma shi bai gogewa. Yadda take mugun shiga ta turo masa a haka ya ji ya ƙara tsanarta. Yana kyautata zaton a haka take fita. Ta yi mita ya zo gidansa amma ya ƙi zuwa. Watansu 3 kenan da haɗuwa, amma har yau bai je ba balle ta ƙara ganinsa. Ta mita ya turo mata hotonsa, ya ƙi tura mata. Ko a DP ko a status ya ƙi sanyawa. Duk wannan shirman baya gabansa. Burinsa ya nema wa innarsa lafiya don ya cika ma Abba burinsa. Suna rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali. Zumunci kuwa da Momi da Inna ba a magana. Yanzu Momi ba ta da abokiyar shawara irin Inna. Ta ƙware sosai wurin iya maganar kurame. Wata rana Imran suna zaune a cikin falon side ɗinsa shi da Nura. Duk sun zube akan kafet. Nura ya amsa wayar Imran zai tura abu, bayan ya gama sai ya shiga ɓangaren hotuna.
Na ya ci karo da hoton Farida, ya shiga ganin iya haɗuwa ta haɗu don ta tafi da imaninsa. Cikin sauri ya ɗago kai, "Abokina, yaushe ka faɗa soyayya ban sani ba? Wace ce wannan da har ta samu matsayi a gonka amma ka kasa gaya min?" "Wannan fa ba ta da natsuwa, ita take haukarta, amma ni sam ba ta yi min ba. Shi yasa ban labarta maka ba, dan ban ɗauke ta da komai ba." Na ya kwashe labarin komai ya gaya masa. Nura ya jinjina lamari, har ga Allah Farida ta kwanta masa, burinsa yanzu ya lashe zumarta dan ya ga kaya kunta, kuma ai ba da Imran ta dace ba, da shi ta dace. Duk yanda zai yi sai ya haɗa soyayyar Imran da ita, ta haka ne zai samu rabansa. Da wannan mugun ƙudurin ya yi ta matsawa Imran a kanta, yana ba shi shawara da ya so ta. Kullum suka haɗu Nura sai ya yi ma Imran maganar Farida. Tun Imran yana ƙi har sai da ya yarda, saboda Nura yana mugun daɗin baki. Da haka suka shirya a wata yammacin Asabar suka ziyarci Farida a gida. Ta yi murna har da kukan farin ciki kamar ta goya Imran, ta kasa ɓoye farin cikinta. Har mamaki Imran ya, hatta Nura ya yi mamaki, ya shiga haɗiye miyau, mafarkinsa bai wuce mallaki Farida ba. Ta yi musu 19 na arziki, har wurin momin ta kai su suka gaishe ta. Nura ya amsa lambar ta da suna za su riƙa gaisawa, haka suka yi sallama suka tafi. Nura ya samu damar kiranta kusan kullum sai ya kira ta, ita kuma tana son Nura ya ƙara shigar da ita wurin amininsa don ta kula yana jin maganarsa. Tun daga lokacin Farida ta saba sosai da Nura, shi kuma kullum ce mata yake zai mata hanya yadda za ta samu Imran. Shi ne ya sanar mata inda Imran yake aiki. Nan Farida ta ƙara rikicewa, burinta ya cika, ta samu irin mijin take so ta aura, ga kyau ga kuɗi ga kuma aji. Nura yakan je wurinta ba tare da sanin Imran ba, musamman lokacin da ya san Imran baya gari. Ya je su sha hira, sai ta zo ta saba da shi sosai, ta saki jikinta. Nura in ya zo za ta kai shi ɗakin baƙi, daga ita sai shi. Tun Nura yana zama nesa da ita har ya zo yana zama ga ƙugunta gana shi, saboda mugun sabo da suka yi. Wata rana ya zo suna zaune a falon baƙi. Nura ya ce ya zo mata da ƙaton albishir, amma da sharaɗin sai ta bashi tukuici. Dariya ta tabbatar masa da ya zaɓi ko miye za ta bashi. Wasu hotunan Imran ya wanko mata wanda ya ɗauko a Dubai da ya je har kala biyar. Saboda murna Fadila bata san sanda ta rungume Nura ba, bata san ta yi haka ba sai da ta dawo hayyacinta. Shi kam duk jikinsa ya yi sanyi, ya zuba mata ido, haƙuri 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 ta bashi, tana jin kunyar abin da ta yi masa. Murmushi ya tare da ce mata ta rufe idonta don ya amsa tukuicinsa. Ta yanda ya ce bata yi aune ba, ta ji Nura ya haɗe bakin su wuri guda, ya soma kisan ɗinta, tun tana ture shi har sai da ta yi shiru, duk ya kashe mata jiki. Nan take Nura ya ci gaba da sarrafa ta, sai da suka ɗauki kusan minti 15 a haka. Sai ya fara tura hannunta cikin rigarsa a hankali, duk da ta kama hannunsa amma bai hana shi yin abin da yake so ba. Da ƙyar ta ƙwace kanta ta fita a guje daga falon tana mai da numfashi. Kotunan bata ɗauka ba. Wani irin shi'umin dariya Nura idan ya samo lagwanta, sai ya miƙe ya fito ya wuce gida ya bar mata hotunan agwam. Tun daga ranar ba su sake waya ba balle ya zo gida. Kusan sati 2 kenan kullum Farida tana cikin damuwa. Abin da Nura ya mata ta kasa mancewa, yana mata yawo a zuciya. Tabbas tana buƙatar ta ƙara samun irin haka, amma za ta so a ce da Imran ne, gashi baya gari. Ta yi fushi da Nura kuma shi ma bai neme ta ba. Nura kuwa da gangan ya haka saboda tabbas ya san za ta neme shi, saboda ya lura ta kama da shauƙinsa sosai a wancan ranar. Farida kullum cikin tunanin yadda za ta kira shi take yi. Hakan yasa ta kira ƙawarta Maryam ta labarta mata komai. Dariya ta bata shawarar ta kira shi kawai, ba ta ga wani abu a ciki ba. Dan dole ta samu mai rage mata sha'awa tunda dai lafiyayya ce ita. Kuma romance ne kawai, ai ba wani abu ba. Da wannan shawarar ya sa Farida ta yi ma Nura text tana son ganin sa a gida. Ba kunya ya shirya bayan sallar isha'i ya isa gidan. Ta yi masa masauki a ɗakin baƙi. Sai suka gaisa, ta tambayi Imran, ya ce mata ya kusa dawowa. Daga haka ta yi shiru. Nura ya tashi daga mazauninsa ya koma inda take tusita. Hannunta ya kama ya shiga bata haƙuri akan abin da ya mata. Murmushi kawai ta nuna masa ba damuwa. Ita dai burinta ya taimake ta ta samu Imran. In yi mata haka ya cika mata burinta na duniya. Nura ya ƙarfafa mata gwiwa ya kuma tabbatar mata da Imran bai da mata sai ita. Daga haka ya soma aika mata da saƙonni tun tana turjewa har ta saki jiki. Sai da suka ɗauki ɗayan lokaci suna cikin wani yanayi mai misalin ƙarfe 11 kafin suka yi sallama ya tafi. Komawar ta falon su ta samu momi tana karanta jarida. Murmushi ta, "Lele, sai yanzu kika dawo ashe?" Murmushi ta bata amsa da i. Sai ta wuce ɗaki cike da shauƙin abin da suka aikata da Nura. Ya salam, momi ta kasance irin uwar nan mara sanya ido akan tarbiyyar ‘yarta. Ko kaɗan bata damu da keɓewar da Fadila ta yi da Nura ba. Gani take duk wayewa ce, kuma ba za ta iya haƙura ta takura mata ba don gudun ɓacin ranta. A cewar ta duk ƙuruciya ce za ta bari. Allah ya kyauta. Amin.
Nura fatin daga wannan lokacin ya samu wurin zuwa. Da Imran ya dawo baya raka shi hiran, a cewarsa shi ma zai je hira wurin sabuwar budurwarsa. Sosai Nura ke kishin Farida, yana bakin cikin in Imran ya je hira wurin ta, gani yake yi kamar suna yin abin da yake mata ne, wanda kuma shi Imran ko hannunta bai taɓa kamawa ba da sunan sha'awa. Shi tausayinta yake, shi yasa ma zai aure ta, don ba wai ya je yana son ta ba ne. Tafiya ya kama Imran zuwa Abuja, wanda an yi masa transfer ne ya koma can, sai dai duk bayan 2 week yake kawo masa ziyara. A yanzu ya ƙara siyan motocin hawa, ya sauya ma daddy nashi, ya kuma gina wani gida a Abuja wanda yake zaune a cikin. Ya buɗe gidan mai har guda biyu a nan Kaduna. Buɗi da falala ya samu, sai dai godiyar Allah. Wata rana Nura ya je gidan su Farida da dare, ta yi wa Nura masauki a ɗakin baƙi. Kamar yadda suka saba, kullum yau ma suka fara gabatar da shirmansu. A hankali Nura ya zame jikinsa ya je zai fita. Da gudu Farida ta je ta rungume shi, ta fara kuka tana roƙonsa kar ya tafi. Duk ta rikice, ta shiga cikin wani irin hali na shauki. Murmushin samun nasara ya sai ya rufe ƙofar falon da ke ya tata zuwa kan tirisita. A nan Nura ya farke mata budurcinta. Sun ɗauki tsawon lokaci. Bayan sun dawo hayyacinsu, Farida ta soma kuka kamar ranta zai fita. Nura ya shiga lallashinta, sai misalin 12 na dare ya bar gidan. Su Momi suna can ɓangaren su hankalinsu kwance ba tare da sanin lelansu ta dawo daga zance ba. An zo har cikin gidansu an ɓata ‘yarsu saboda mugun sakaci. Farida saboda baƙin ciki a wurin ta kwana. Tunani barkatai ta shiga yi, ta san kuma ba ta da wani sauran abu da za ta yi wa Imran takama da shi. Momi ta fito da safe ta nufi ɗakin Farida, ko da ta buɗe wayan ba ta ciki kuma bata ji motsinta a bayi ba. Tunani ya faɗo mata akan ta kira ta a waya ko ta tafi makaranta da wuri ne. Farida tana kwance saman tirisita kamar yadda Nura ya barta. Idon ta biyu tana kallon silin, ta kasa tashi saboda tsamin da jikinta ya yi. Kiran Momi da ya shigo wayarta ne ta miƙa a hannunta ta jawo, ta ga Momi ne, sai ta fashe da sabon kuka, ta ɗauki kiran tana kukan shagwaɓa. Cikin tashin hankali Momi ta tambaye ta abin da ke damunta da kuma tana ina. Cikin kuka ta sanar mata tana ɗakin baƙi. Kashe wayar Momi ta nufi ɗakin da sauri. Ta girgiza lokacin ta ga Farida a cikin wannan yanayi. "Farida, me ya same ki ne haka? Waye ya miki haka? Na shiga uku na." Ta karasa maganar kwalla ya cika mata ido. "Mam, wallahi tsautsayi ne, ni ce na haddasa komai. Babu ruwan Nura, kawai na kasa controlling feeling ɗina ne." Ta yi maganar a shagwabe. "Haba Farida, ko kin san wannan shine martaba ki da mutuncinki? Da zarar mace ta rasa wannan ta gama losing a rayuwa. Why za ki yi min haka?" "Mummy, ki yi haƙuri, ba zan sake ba, ni dai ki taimake ni, Imran ya aure ni, dan ni shine kaɗai nake so." "Ni dalla rufa min baki, Imran ya miki haka ko Nura da zaki man zancen sa?" "Nura ne kuma laifina ne, kar ki zarge shi, but Imran ne zaɓi na. Mom, ki daina yi min faɗa, in zaki taimaka min ki yi min kawai." Ta yi magana tana shekar kuka. Da sauri mami ta isa gare ta, "Yi haƙuri shalele, kar ki ɓata ranki, kawai ni ma raina ne ya ɓaci. Tashi mu je na miki wanka, sai mu je asibiti a duba lafiyarki. Allah ya sa bai sa miki cuta ba." Ta yi maganar cikin damuwa. Tun daga ranar Nura bai sake zuwa ba har kusan sati 3, kuma ya yi hakan ne domin ya nuna mata yana kunyarta har sai ta neme shi. Haka kuwa ita ta neme shi, sai suka koma ruwa. Yakan kusanci Farida tamkar matarsa, ganin cewa ita a natse take ba irin 'yan matan da yake bi ba. Sai dai ya watsar da su ya tsaya a kanta ita kaɗai. Ko a gidansu ko a wutar sukan haɗu su gudanar da shashancinsu. Har maganin planning yake siya mata wanda take sha don hana ɗaukar ciki. Ita kanta ta fi yarda da hakan don ba ta so tsautsayi ya sa ta samu ciki. Tabbas Nura ya cika namiji domin yana gusar mata da duk ƙishin ruwan sha'awarta, sai dai matsala ɗaya, ba ta son sa zuciyarta na wurin Imran. Duk yadda Nura ya so ya sanya soyayyarsa a zuciyarta, abin ya ci tara. Bayan tsayin lokaci, Farida sun kammala karatunsu, sabis ya rage masu. Tunda ta sanar da Imran sai hakan ya masa daɗi, ya tabbatar mata da yana dawowa daga ƙasar Togo za a yi maganar aurensu, kuma ba zai ɗauki lokaci ba don ya gaji da zaman Abuja shi kaɗai. Murna wurin Farida ba a magana, ta labarta wa mominta. Don momi ta fara faɗi tashi na gyaran jikin Farida tun kafin a fara maganar auren, yadda za ta matse a cire masa shakkun bai same ta a budurwa ba. Abin da momi bata sani ba, tana gyara Nura yana rusawa, don ba su fasa haɗuwa ba. Abin takaicin ma, tunda Nura ya ji irin gyaran da momi take mata, sai ya ƙara ƙaimi wurin ɓata masa shiri, wanda ita Farida ita ma tana sane da ba za ta iya barin Nura bane ba domin tana cikin tsananin buƙatarsa. An yi maganar auren Imran da Farida cikin amincewar Daddy. Inna, Momi duk sun nuna farin cikin su akan haka. An sanya rana wata guda. Wannan abu ya ɓata ran Nura, sai dai in ya tuna da ya gama da Farida sai ya ji wani daɗi a ransa tunda ya riga Imran samunta. Wannan wani alamar nasara ce daga da ya fara samu akan Imran ɗin. Kuma yana ganin kamar in Imran ya auri Farida to fa ya aura musu ita ce, tunda ya yi alkawari sai ya riƙa binta da aurenta.
Damuwarsa ɗaya ce, ba a Kaduna za su zauna ba, amma duk da haka bai haƙura da ƙudurinsa ba. Farida ta sha gyara iya gyara kam. Lokacin bikin Mummy ta hana ta fita don ta lura in ta fita tana dawo masu da shiri baya. Wannan abu ya bakanta ran Nura, sai dai dole ya haƙuri ya je ya samu wasu ya ci gaba da bi kafin Farida ta dawo hannunsa. An yi biki cikin nasara da kwanciyar hankali, ba ƙaramin kaya Imran ya kashe wa Farida ba. An yi biki na masu da shi kamar yadda iyayenta su ma suka zuba mata kayan furnitures a gidan Imran da ke Rimi Road. An kai amarya gidanta, an dankara mata, an danka ta gurin Inna, tunda dama gida ɗaya suke, sai dai part ɗinsu daban-daban. Kuma Inna tana da ma'aikatanta, ba ta komai illa dafuwar abinci ne, ba ta yarda ana mata ba. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Imran ya ɗauki matarsa sai Abuja. Yana jin nauyin Inna, zai fi zaƙewa a can su ci amarcinsu. Suna isa Abuja kuwa suka sauka a gidansa, ya nuna mata ɗakinta wanda da komai a ciki, ya nufi part ɗinsa. Da dare sun kammala komai na sunna da ake yi, sun hau bed don gabatar da rayuwar aure bisa koyarwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Imran ya so gabatar da romance abin mamaki, sai Farida ma ta fi shi zaƙewa akan haka. Mamaki ya cika zuciyarsa, da sauri ya kauda shedan da ya fara raya masa wani abu a rai. Lokacin da suka kai kololuwa wurin shauki, Imran yana ƙoƙarin gabatar da kansa a cikinta, ya yi addu'ar saduwa, yana sanyawa ji zurf ya shige ba wani wahala da ya sha. Da sauri ya janye jikinsa ya koma gefen gado, ya zauna yana mai da numfashi da tasbihi ga Allah. Ko kaɗan bai yi mamakin jin ta aka ba, saboda ya jima yana zargin ta tun lokacin da ya so magananta, bai yarda da natsuwarta ba. Abu guda ɗaya ya alƙawari, in ya same ta a cikakken mace shikenan, in ko bai same ta ba to fa kafin ya sadu da ita sai an yi mata gwaje-gwaje an tabbatar babu wani cuta a jikinta kafin su yi rayuwar aure. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.